Labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasan America sun gama deployment na military personnel nasu, kusan over 20,000 military suka tura a Gabas ta Tsakiya, kamar yadda rahoto ya da kuma military aircraft irin su F-35, F-16 duka sun tura su a sansanin sojansu da ke Kuwait, Beirut, Jordan, Saudi Arabia, Qatar, duk sun tura military equipment irin su jirgi F-16, F-35 wanda ake irinsu combat military aircraft, su ne combat military aircraft. Wannan shine the biggest test da America za ta yi facing ɗin ƙasan Iran. Faɗan da ba a taɓa yi, faɗan da ƙasan America ba ta taɓa yi ba, shine za ta gwabza, za ta gwada ƙarfin sojanta da ƙasan Iran. Kamar yadda na gaya muku, combat military aircraft akwai F-16, akwai F-35 wanda aka tura shi. F-35 aikin shi shine yana striking ne, shi yake kai hari, dangerous hari, wanda jirgi ne wanda yana da wahalan ganowa, yana wahalan detecting a gane inda yake a sararin samaniya, kuma zai iya kai hari, yana da gudun tsiya a sararin samaniya, zai kai hari ya dawo ba tare da an gane shi ba. Thank God ƙasan China sun taimaki da ƙasan Iran da YL radar wanda yake detecting ɗin jirgi 100 km kafin ya zo ƙasan Iran, wanda za su yi detecting ɗin shi 100 km. Kuma suna da air defense system daga Rasha da kuma ƙasan China wanda zai iya kaɗo wannan, ko jirgi ne ko missile ne ko kuma drones ne, ƙasan Iran suna da shi. So bari in ƙarasa muku abubuwan da ƙasan America suka yi deploying ɗin shi zuwa Gabas ta Tsakiya wanda yake da hatsari sosai. Kamar yadda na gaya muku, America sun yi deploy, wato sun kawo THAAD and Patriot air defense system. Wani air defense system ne wanda yake detecting abin da zai zo a sama kuma ya kaɗo shi. Sun yi deploy ɗin shi a Jordan, a Beirut, a Oman, a kuma ƙasar Saudi Arabia, Qatar, duk wannan sansanin sojansu sun yi deploying ɗin THAAD and Patriot air defense system. Sai dai kuma Growler electronic aircraft, Growler electronic aircraft wanda America suka yi deploying, wanda suka kawo shi a Saudi, sansanin soja na Saudi, na Jordan, na Kuwait, na Beirut da Qatar. Shi wannan Growler electronic aircraft wani jirgi ne wanda ake amfani da shi wanda yake blinding ɗin radar, wato radar da yake detecting ya gano cewa jirgi yana sama, to shi kuma zai ɗauke masa hankali ya ɓoye shi, ba zai gani ba. Yana ɓoye shi, ba zai iya ganin jirgin a sama ba har ya kai hari ya dawo. Shi wannan Growler electronic aircraft. Sannan kuma yana hana air defense system yin amfani, wato yana iya hacking ɗin air defense system, kamar yadda aka yi hacking ɗin air defense system na ƙasar Venezuela lokacin da sojojin America suka shigo Venezuela, suka yi hacking ɗin air defense system ɗin ƙasar Venezuela na ƙasar Rasha wanda bai yi amfani ba, har aka kai aka je aka kama Maduro, shugaban ƙasar Venezuela. To shi wannan Growler electronic aircraft yana hacking ɗin air defense system, yana kuma blinding radar, radar ba zai detecting ya gane jirgi ya shigo ba. But mun gode wa Allah da ƙasan China ta taimaki ƙasan Iran da makamin da zai detecting. You understand? Suna da radar wanda zai detecting, suna da kuma air defense system wanda zai kaɗo komai a sararin samaniya, kuma zai iya detecting ɗin abin da yake zuwa 100 km kafin ya zo inda zai kai hari. Kun ga abubuwan da ƙasar America suka deploying wanda suka kawo Gabas Tsakiya, saboda ana tunanin cewa yau ɗin nan ake tunanin cewa ƙasar Iran yau Asabar za su ƙasar America yau Asabar za su iya kai hari ƙasar Iran, because duk lokacin da aka ga Donald Trump ya kawo wani maganan da zai canja hankalin mutane, zai kautar da hankalin mutane, to ana tsammanin cewa za su yi wani abu. Yawanci idan kuka iya tunawa, ko faɗan da ya faru da Isra'ila da Amerika, Amerika sun kawo wani abun da ya canja hankalin mutane, suka kawo wani topic, wani zancen da ya canja mutane, suna gani kamar ba za a kai hari ba, suka kawo wani zance sannan suka kai hari. To idan kuka shawara, shekaran jiya Barack Obama ya kawo wani labarin cewa wai da gaske akwai aljanu, akwai aliens, aljanu. Ya ce akwai wani aljanu a wani duniya, har ya rubuta books Har shi Donald Trump ya challenging ɗin shi, ya confirming cewa shi ma za su kawo wani information da ya shafi aljanu, akwai wasu mutane aljanu. So kaga wayannan wani labari ne wanda ma bai shafi abin da yake faruwa ba a siyasan duniya, suna so su kawo shi, sai a fara tattaunawa, mutanen duniya hankalinsu ya tafi wannan, sai su kai hari wa ƙasan Iran. Amma mun gode wa Allah, thank God da ƙasan Iran they are much more aware, kuma sun san system ɗin ƙasan America da suke amfani da shi wurin kai musu hari. Kamar yadda na gaya muku, America sun yi deploy, sun kawo Growler electronic aircraft, ana kiran shi EA-18G electronic Growler aircraft. Na gaya muku aikinsa shine zai yi blinding, zai ɓoye radar, radar ba zai iya kallon wannan jirgin ba har ya shi aikinsa shine ya ɓoye radar, radar ba zai amfani ba, sannan kuma ya hacking ɗin air defense system. Shi aikinsa. An yi developing a Muwaffaq Salti Air Defense Air Base near, wanda yake kusa da ƙasan Iran. Sunan air base ɗin shine Muwaffaq Salti Air Base. Wani air base ne wanda yake kusa da ƙasan Iran. To sun kai wannan jirgin Growler Electronic AE-18G aircraft, sun yi deploying ɗin shi guda shida, sun ajiye a gun da F-35, ana jiran ko ta kwana, wato za a iya kai hari wa ƙasan Iran ko a yaushe. Haka zalika ƙasan China ma sun ci gaba da ƙera makamashin nukiliya, suna da 600 ne. Satellite kumbotson sama jannati ya nuna cewa ƙasan China ba su yi honoring ɗin ko sun yi respecting ɗin non-treaty proliferations, wanda kowane ƙasa suka ce nuclear weapons da kuke da shi ba wani ƙasan da za ta ƙara. Wato America tana da 5,400 da wani abu, Rasha tana da 5,700 da wani abu, ƙasan China tana da 600, to kar ta ƙara akan abin da take da shi. To an gano cewa satellites, kumbotson sama jannati ya gano cewa ƙasan China ta fara ƙerawa, tana so ta ƙera 400 zuwa ƙarshen shekarar nan ya zama 1,000. Wannan yana nan a gabas, a yammacin China kusa da bodan ƙasan India. Wannan sansan cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan China yana nan kusa da bodan ƙasan, yana nan a bakin dutse, that is babban dutsen su yana nan kusa da bodan ƙasan India, wanda sun ajiye shi a gun ne saboda ƙasan America ba za su iya kai hari gun ba. Location ɗin ba za su iya kai hari location ɗin ba. Sannan kuma sun ajiye shi kusa da India ne saboda location ne mai kyau, wanda location ne wanda suka ajiye shi wanda suka fi mu sani. Kar ku manta ba ku yi following ɗina ba ko kun yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. In kana so ka san me yake faruwa a siyasan duniya, to ka yi following ko ka yi subscribing YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.